Ina yi mai uwana maza da mata barka da raka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar da muka saba, a bidiyon mu ne za mu nuna muku wasu hanyoyi wanda za su taimaka muku wajen ƙara ma wayoyinku sauri cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Kusan in ce matsala ce wanda tana faruwa da mutane da dama. Misali, wani lokaci za ka kana amfani da wayarka wajen game ko browsing da dai sauransu, to sai kaga tana kamewa, ba ta yin sauri, ba ta shiga ma guri shaf shaf yanda kake so. To kusan in ce irin wannan yana ɓata ma mutane da dama rai. Kusan idan ka ga wayarka ma ba ta yi ma sauri, tana kamewa idan kana game ko browsing da dai sauransu, to zaka ga kusa kwata kwata ma wayar ta huta daga kanka, ba ta burge ka. Amma idan ka kana amfani da wayarka tana shiga ma duk inda kake so cikin sauƙi, to sai ga wayar tana ma burge ka, tana baka sha'awa. A taƙaice, a yau za mu nuna muku wasu hanyoyi guda biyu wanda za su taimaka muku wajen ƙara ma wayoyinku sauri cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Hanya ta farko shine za mu nuna muku wani application wanda za ku iya amfani da shi wajen ƙara ma wayoyin naku sauri ba tare da matsala ba.
Bayani abu na farko shine za mu nuna muku wani application wanda zai taimaka muku wajen ganin kun ƙara ma wayoyinku sauri cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Wannan application ne mai sauƙi wanda za ku iya samun shi a Play Store kamar haka. Kamar da kuke gani, bayan kun shiga cikin Play Store ya buɗe muku haka, kawai sai ku ɗan jira kaɗan. So kamar da kuke gani, bayan ya buɗe muku, kawai za ka zo kan searching, sai ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. Kamar kuke gani, bayan ya nuna ma, sai ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. Bayan ka rubuta shi, kawai kai zai searching, zai nuno maka shi kamar haka. To kamar da kuke gani, bayan ya nuno maka, kawai zaka ga wajen downloading, sai ka yi download ɗin shi normal ba tare da matsala ba. To amma kamar yadda kuke gani, mu tuni mun rige mai download ɗin shi ne, muna amfani da shi, shi yasa wayar mu ta nuna mana open. Kawai kai tsaye ta wannan hanyar ce zaka bi ka ɗauko application na Play Store ba tare da matsala ba. To bayan ka ɗauko application ɗin, abin da zaka yi, sai ka shiga kan shi, sai ka shiga kan application ɗin kamar haka. To kamar yadda kuka gani, bayan ka shiga gurin application ɗin, za ku gama ga sunan shi a rubuta security da dai sauransu. To za ka jira buɗe ma tabular fuskar shi kamar haka. To wannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci domin kowanne da amfanin shi. Wannan na farkon da aka rubuta RAM, idan ka shige shi, misali zai clean ko kuma ce zai goge duk wani datti da ke cikin kan RAM ɗin wayar, wanda hakan yake sa wayar tana nauyi, ba ta yi ma sauri yanda kake so. To kai tsaye kawai za ka danna alamar gurin RAM ɗin nan. To kamar da kuke gani, bayan ka danna, kawai za ku ga ya nuna kamar yana refresh. Za ku ga wani guri inda za ku duba can ƙasa, za ku dinga gani. To kawai zai clean ɗin duk wani datti da ke kan RAM ɗin wayar ka wanda ba shi da wani amfani. To bayan ya gama, za ku ɗan jira kaɗan. To kamar da kuke gani, bayan ya gama, za ku ga ya nuna muku alamar good. To bayan ya nuna alamar good, hakan yake nuna ya goge duk wani datti da ke cikin RAM, wanda hakan yake ba wayar ka matsala, ba ta yi ma sauri yanda kake so. To bayan ka gama da wannan, kamar da kuke gani, sai ka dawo baya. To bayan ka dawo kuma, sai ka zo wannan gurin inda aka rubuta clean mai alamar za ku ga kamar tsintsiya da dai sauransu. To kun gane shi wannan gurin. To shi ma amfanin wannan gurin, misali akwai wasu virus da ke kan waya wanda ba ma iya ganin su, ko da ka shiga cikin wayar ka zaka ga baka iya ganin su. To shi wannan zai goge maka duk wani virus wanda ba shi da wani amfani a kan wayar. To kawai kai tsaye sai ka danna shi. To kamar da kuka gani, bayan ka danna shi, za ku ga ya nuna maka alamar 0, daga nan sai fara zuwa 1, 2, har ya ciki 100. Ba wani ɓata lokaci zai ba kamar yadda kuke gani. To bayan ya gama, shi ma kawai kai tsaye za ku ga ya nuna muku alamar good. To bayan ya nuna muku alamar good kuma, zai nuna muku wasu wani guri nan ƙasa, za ku gane shi, gashi. To wannan gurin shi ma kuna iya danna shi. To kawai dai bayan kun kammala kamar yadda kuke gani, shikenan, sai ku dawo baya. To bayan kun dawo baya kamar yadda kuke gani, sai ku zo kuma wannan gurin inda yake alamar gashi wannan, kun gane shi wannan gurin kamar yadda kuke gani, shi ma kawai sai ku danna shi. To bayan kun danna shi kamar yadda kuke gani, kai tsaye shi ma zai nuna muku yana ƙirƙe zuwa 1 zuwa 100. To za ku ɗan jira kaɗan, ba zai ɓata muku lokaci ba. To kamar da kuke gani, bayan ya gama ƙirƙe ya nuna muku alamar good. To kawai bayan kun yi haka, insha Allah za ku ga wayanku sun dawo normal ba tare da wani matsala ba. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi, ko kuma ce wannan shine application ɗin da muka ce za mu nuna muku domin ƙara ma wayoyinku sauri ba tare da matsala ba. Yanzu sai mu nuna muku abu mai muhimmanci na biyu.
Hanya ta biyu kuma shine za mu nuna muku wani settings, ko kuma ce za mu nuna muku wani abu da ya kamata ku kula a cikin lokacin da za ku sayi wayoyinku domin kaucewa irin waɗannan matsaloli.
Muka nuna muku application na farko wanda zai taimaka muku wajen ƙara ma wayoyinku sauri. To abu na biyu da za mu nuna muku shine settings mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ku dinga diba a duk lokacin da za ku sayi waya. Abu na farko da za ku yi idan za ku sayi waya, ku je ku nemo parameter ɗinta. Kowa san parameter, ma'ana settings na kan waya. To bayan ka shiga kan settings ɗin kan wayar, to za ka zo ka nemo system. Kun gane shi?
Wannan shine system ɗin wannan wayar. To za ku zo wannan gurin da aka rubuta system, kun gane shi? To sai ka danna shi. To bayan ka danna shi, kamar ku gani ya buɗe maka, to za ku ga RAM, kun gane shi? Wannan za ku ga tana da RAM guda ne. To a taƙaice dai abin da nake so mutane su fahimta shine kusan irin wayoyin da suke fama da kamewa wanda ba su da sauri, to za ku ga irin RAM guda ne gare su, RAM biyu ne gare su zuwa RAM uku. Idan kuma waya za ku ga duk wayoyin da suke da RAM guda biyar haka zuwa shida zuwa takwas, to za ku ga wayoyi ne wanda ba su da matsala ta kamewa da dai sauransu. A taƙaice dai, idan kuna so wayoyin ku su bar kamewa ko wani abu makamancin haka, a duk lokacin da za ku sayi waya ku dinga shiga system ko kuma ku dinga tambayar wanda zai saida muku wayar RAM nawa ne gare ta. Inda hali ku sayi wayar da suke da RAM biyar zuwa uku zuwa huɗu ma haka, to za ku ga wayoyi ne wanda ba za su ba ku matsala ba. Amma irin waya mai RAM guda ɗaya, biyu haka, to za ku ga suna da matsala kuma ba su da gaugawa wajen yin aiki. Amma ba wai hakan yana nufin a'a, duk waya da take da RAM guda ko RAM biyu ba ta da tana da matsala ko na makamancin haka. A'a, kamar irin su ne yawanci ba su da sauri, domin RAM ɗinsu baya ba su damar su yi muku sauri yadda kuke so. Amma idan waya tana da RAM guda uku zuwa huɗu, to za ku ga tana da sauri sosai fiye da yadda kuke tsammani. Amma me duka matsalar sauri tana kawowa ne ga yawancin aikin da kake yi da waya. Menene? Akwai wanda iya kallo wasu ne kawai ke da waya, amma akwai wanda yake editing da browsing da dai sauransu, ko irin game irin su PUBG da dai sauransu. To irin wannan za ku ga duk wayoyin da suke da RAM ɗaya zuwa biyu haka ba su iya ɗaga wannan game kuma ba su iya ba ku damar ku yi browsing cikin sauƙi. Amma inda a ce suna da RAM guda biyar haka zuwa shida, to za ku ga za su ba ku damar ku yi irin game PUBG da kuma editing cikin sauƙi da dai abubuwa na makamancin haka. Amma su ma masu RAM ɗaya, biyu haka za su iya muku, amma za ku ga su suna ja muku lokaci, kuma su yawanci wasu irin game manya ba su ma iya ɗaga su. Da fatan dai kun fahimci karatun dalla dalla. Abin da nake nufi ana shine, idan kana so kada ka sai wayar da take kamewa ko na makamancin haka, to idan za ka sai waya, ka sai waya wanda take da RAM biyu zuwa uku, huɗu, biyar. Fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Na gode.
So a taƙaice dai duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Da fatan dai kuma kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci karatun dalla dalla. Muna masu neman alfarma, idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku ƙara mana, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana like, domin hakan ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa.